Da gwamnatin tarayya ke ina ka saka ina ka ajiye wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa, su koyan ƙasar da ke ci gaba da kokawa kan matsin rayuwa sun zuba na mujiya da tunanin yadda za su kaya ko kuma za a kwashe da jam'iyyar APC a tsakaninsu a shekarar 2027. Sai dai kuma a nan Kano, tun bayan garan bawul ɗin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir ya yi, tuni aka ce wasu na shagulgula da fati na rabuwa da kaya, masu hannun 'yan dambe da masu hannun jarirai da aka yi fatali da su ake ci gaba da wancan biki. Farawa da sadagar kaɗan battan da ke cewa a yi dama duk ahalin jam'iyyar NNPP da aka cire, kada a manta hannunka baya ruɓewa a yadda shi.
Ni kowa nawa ne, duk wanda aka cire nawa ne, wanda aka be nawa ne, wanda aka cire ina jajanta musu, wanda aka be wani sabbi ina taya su murna, domin haka Allah hirya ko menene yana da ƙarfi.
Akwai Salisu dan Bacirawan Kawajin APC da ke cewa ai dama ga irin ta nan, kowa ya ɗebo da zafi ai bakinsa.
Saga Girais, ai shure-shure baya hana mutuwa. Ka tafi ka tafi, ina tabbatar maka waɗannan shehunan malamai a ciki akwai wali, a ciki akwai ƙaramin wali, a ciki akwai shehi. In kai musu kitimurmuren da kai Kwankwasiya, ina tabbatar ma sai dan buzunka.
Shi ko Aminu Gurgu mai fulo cewa yake lale maraba da duk wanda aka ci moriyar gangansa kuma aka yada ƙauransa ga tabarma nan.
Na yi takaici abin da ya faru da sakataren gwamnati da shi kansa Abbas Sani Abbas da Baba Halilu Dante na tozarci da suka samu a wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba, da ku dawo jam'iyyar PDP, domin PDP ita ce adala.
Shi ko a gefe guda akwai ɗan jam'iyyar APC na Mujibaji da ke cewa dama fa abban Allah ne ya taimake shi, waɗancan komishinoni jeran amare ne da na kumbaye da aka yi masa daga madugun ɗariƙar Kwankwasiya.
Kira da mai girma gwamna, sauran ma duk ka tarkata suka zubar da su, domin kai ma kana da naka laifin. Mai girma gwamna, ya za a yi a naɗa maka kwamishinoni, a naɗa maka MD MD, mutanen nan duk sun raina ka, baka ba su umarni.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba na ƙarshen mako. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barka mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Ido Ba Mudu Ba na ƙarshen mako, wanda bisa al'adar wannan shiri yakan baiwa 'yan siyasa dama ta faɗin albarkacin baka kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, inda a gefe guda mukan ci gajiyar sashe na 22 na shi wancan kundi, sashe na 39. Suna na Salamatu Sabo Bakin Zuwa, nake fatan jagorantar wannan shiri tare da abokin aiki Shamsuddin, fa ga alama ko da yake wancan satin mun sani ko kaya ba da kai da Idris Muhammad Abdu.
Shamsuddin Abdulhadi Hotoro.
Kayi masa Shamsuddin din ko kuma Shamsun ka taho ne kafa kafa ka koma kuma Shamsiya.
Wancan ai lami muka yi shi.
Ba ruwan kan lami ta jika, amma kuma akwai Shamsiya a gefe. To Shamsu, amma dai ana ganka da kwarinka.
To Hajiya, Mura ce Hajiya.
amma ga dan zazzaɓi ya dan taba ka ko? Eh, daga a ga huciya nan, ka san maganin ta baka cin beta, baka san mada'an bane an kana mura, farfesu, tafarnuwa.
Har yanzu a lokacin na Hajiya.
A cikin tsoron Allah kai faras kake.
Hajiya, ba tare ake sha.
Ga kuma an ce da maka kama da wani kosasshe na wancan karamar hukumar taro ne, bari dan yi shi maka asiri, amma da baka kai shi kayan aiki ba.
Hajiya, ai wannan babban kifi.
To ai shine, amma da an ce sufofin kuɗai haddirin kana tafi tun kis kis kai ba.
Allah ya kara lafiya.
To Shamsu, ya aka ji da kujuba kujubar rayuwa?
To Hajiya, gashi nan dai lamura sai dai ayi wa Allah godiya.
To sai dai godiya, amma ka gani ai yadda yau dai tafi tafi shekara 2.
Ga dala ta fara karyewa ai.
Au haba.
Hajiya, ai A'a dai.
ko kana mu'amala da ita ne? Ka gani ban ma sani ba Shamsu.
Hajiya,
Allah sarki, yaro ya girma.
Hajiya.
A da ma haka muke son Shamsu. Kukunka akwai dalar ne.
Hajiya, yan kasuwa Eh.
ne. Ai kaji ana magana dala. Ai sai to irin ku ne Shamsu.
A Hajiya, labari ne ake kawo.
Ni ba An ka tambaye ni nawa ne kuɗin citta da kanumfari a sai in gaya maka.
Kayan miya.
Na ku nawa ne kuɗin gero, duk zan faɗa maka a kaɗan da dala Shamsu.
Hajiya, ina kike awo?
Ai ana awo. To Allah isa mu ga wucewar wannan abu lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma Shamsu, duk abin da ake yi farko yana da ƙarshe.
Kwarai da gaske.
Eh, kuma duk abin da ka gan shi a wannan lokaci ba gashi ana ta rikici ba, an gama batun harkar gyaran haraji.
Gashi kuma an dawo batun maja.
Batun maja, maja ita ce akan gaba.
Kwarai da gaske.
Dama to kuma da ita harajin ma an ce an dan kawar da ita, amma dai wasu sun ce ana yin ta a ƙarƙashin ƙasa.
Har yau da ɗan burbushin ta.
Da burbushin ta ba za a gane ba ne.
Kwarai da gaske.
Eh, tun aka gane ba a san zancen. Sai kuma a yi maka eh, ka san wata gangani.
Walan keluwa ba.
Ka san wata gangani.
Hajiya ai.
Ka san odiyo diyo.
Odiyo diyo ba.
A ka sani nama na ne, sai a kama ka tare ka buye ta can gurin muna yara, amma dai kana bayan kyauran, amma sai ka laɓe, sai kuma ka sai a ce kai ne, kai ne. To Allah sa mu ga wucewarsa lafiya.
Amin ya Allah.
To ya kuma shi Tinubun?
To Hajiya.
Dai ga al'amura dai ƙasa a iya cewa a yanzu dai abubuwa da dama.
Yana Najeriya ko yana ƙasar waje?
Yana Najeriya.
To barka, amma Shattima dai an ji an ce ya tafi, shi kashin mataimakin shugaban ƙasa ya tafi buɗe rijiyar mai ta wani ɗan Najeriya a ƙasar Dubai.
Ya shilla.
Eh, ya shilla na kan ƙasa ne yake bukin buɗe rijiyar mansa ta kansa, wani ɗan Najeriya. Eh, oil sheik.
Masu abu da abinsu.
To yana ga to in muka goma wannan gefe kuma a mudanan Kano.
To musamman
amma ko akwai mai magana akan batun ƙasa?
A Hajjiya, sai dai zoren 'yan dattawan dai.
To waye yake magana?
Akwai sarkin yaƙin Sanata Rufa'i Sani.
Waye to?
Mukutar Garba Intini.
To me aka yi? Naji an ce Rufa'i an gan yayi kabakin arziki ko?
Ya soke rabon motoci da babu.
Au haba.
Ai an fasa baki.
Intini ya karɓa kenan.
Intini dai ya zo da saƙo.
A ya karɓa?
A to.
A to kai kuma ka irin wannan, Shamsu.
Hajiya, ai sarkin yaƙi ne.
To ai ka san shi. To shikenan, bari mu ji abin da ke fa.
Ba wa sanatan tsakiya, sanata mai amana, datti da sauran mazan jiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, yanda ya sake rabon motoci a yau, da rabon babura, da rabon kekuna, da rabon taki, da kekunan ɗinki, da injin ban ruwa, da uniform ɗin yara. Sanata Rufa'i Sani Hanga walda, dole mu yaba ma bisa wannan kafakin alheri da kake ajiyewa a Kano ta tsakiya. Duk da dai ka yi bulok bulok a 15 local government da asibiti da aka gyara a garin Zara a Madobi, Sanata Walda. Sannan mi jan hankali da sanatan tsakiya maganin yan kuri, wanda baka munafurci, baka yadda da zalunci ba. A ƙaramar hukumar Fagge fa, lokacin da aka raba kayan abinci da azumi buhu 70, sai da ya batan dabo. Yanzu ma an ƙara lokacin jari. Coordinator Fage, zargi mai ƙarfi yana sa son zuciya a tafiyan nan. Yanzu ma wannan abubuwa da aka raba, shugabannin mazaɓu da yawa a ƙaramar hukumar Fagge ya ciccire sunansa. A nan ma nake so sanatan tsakiya, tunda an gwangwaje shi da mota, mutumin nan a kafa kwamati mai ƙarfi, in zargi ya tabbata a kansa, shi ma a yi waje da shi, kamar yadda mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya yi reshuffling. A nan ma zan jajanta wa kwamishinan kuɗi babanmu, Allah Ubangiji ya aiko da babban rabo. Kira da mai girma gwamna, babanmu ƙwararre ne a makaranta, amai da shi makaranta. Kira da mai girma gwamna, tsohon kantoma, tsohon kwamishinan kuɗi, Alhaji Abu Ibrahim Fage, ya kamata a dube shi.
To Hajja, kin ji waɗancan kalamai da matashi Muktar Garba Intini, kakakin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafin su, da yake ba sanatan tsakiyar Kano Rufa'i Sani
To ai ka san irin wannan, idan mutum ya zo ana magana an barba kaza, ka san shi tun da ka ji yana magana, guga baya tsoron cikin rijiya, baya tsoro ko yana tsoron rami guga?
Ai ya saba.
Shi ce guga na tsoron rami ne?
Baya tsoro.
Ai dole guga da ka gani dama an ka tsumbula shi ko a ina yake, wallahi shiga zai.
Kwarai da gaske.
Kenan.
Muktar Garba Intinin, Hajiya, yana karkarewa da waɗancan kalamai da yake muna kan layin 'yan alwujudin Eh, na siyasa ba.
samuwa. Eh, to ya aka yi? Ai haka muke so.
Eh, to mu leƙa shiyar arewacin jihar Kano.
To.
Tunda mun karɓi bakuncin Mudassar Awal Joba Marke, shugaban ƙungiyar da ɗan gari gwara na gari, wanda shi ma yake cewa dole sai ba dan majalisar su na tarayyar ƙananan hukumomin Dawakin Tofa, Tofa da Rimin Gado, wato Injiniya Tijjani Abdulkadir Jobe, bisa wani katafaren aikin alkhairi da yake gabatar musu a wancan yanki.
To.
A madadin ƙungiyarmu da ɗan gari gwara na gari, muna miƙa saƙon godiya ga Tijjani Abdulkadir Jobe kan wannan aikin alkhairi da yayi na ceton al'ummar arewacin Najeriya. Tijjani Abdulkadir Jobe, ba abin da za mu ce da kai dai mu ce Allah saka maka da alkhairi da ka haɗa kan wa'annan 'yan majalisu namu na jihar Kano, kuka hau kujerar naƙi, kuka ƙi yadda a hallakar da al'ummar jihar Kano, a hallakar da al'ummar arewacin Najeriya a wannan doka da aka ƙagaba wa mutane ta haraji. Muna godiya. Al'ummar kuma sun ce a gaya maka na Kano ta Arewa, kwamsu da kwarkwata sun hirya tsab ka fito takarar sanata, za su zaɓe ka. Dole he sun dawo da wannan sanata mai gashi gida, domin bai tsina na matu komai ba illa buƙatar sa a hallakar da al'ummar Najeriya, a hallakar da al'ummar arewacin Najeriya. A nan ma muna cigiya ga al'ummar jihar Kano, ga wanda ya ga wannan dan majalisar namu Sale Marke, dan Allah muna roƙon ku ku kawo mana shi Dawakin Tofa, musamman ma mazaɓa ki ta Marke. Shekara 2 mun neme shi sama ko ƙasa mun rasa. Akwai kyauta ta musamman wannan ƙungiya tamu da ɗan gari gwara na gari za ta bayi kyauta ta musamman, domin mun neme shi sama ko ƙasa mun rasa yi. Dan Allah jama'ar Kano a taimaka mana.
To yayin da matashi Mudassir Awal Joban Marken ke karkarewa da waɗancan kalamai da yake muna santoriyar arewacin jihar Kano, mun karɓi bakuncin matashi Abdul Mai Sa'a Dawanau, kakakin jam'iyyar NNPP mazaɓar Dawanau, wanda shi ma yake shigowa da kalaman yabo da jinjina ga shugaban karamar hukumar suna Dawakin Tofa bisa yadda suke ganin kamun ludayinsa a wannan lokaci.
To ai ni ka ga kan na kasa magana ma, Shamsu, kasa irin wannan da baka muke so mu dinga jin layi yana ja. Wani irin haka shi yasa muke kullun akwai karin magana Bahaushe da yake cewa gwanda barnar ruwa Da barnar wuta.
Gwarai da gaske.
To a kai ce ƙwarai da gaske, baka san wannan karin magana ba da Yawa, da barnar wanda barnar ruwa.
Ai gwara ya barnar ruwa. Eh, da
In tashi in ko da katifar ta jike ka zaka matse.
Za ka shanye.
Wannan ko ai ƙone shi za ta yi rumumus.
Ta wuta ce kuma sai dai a kai shara.
To Allah ya kiyaye. A to ai shi da muke gaya musu a nan gurin.
Amin ya Allah. Ga matashi Abdul Mai Sa'a Dawanau.
A madadin al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa, muna miƙa godiyan mu ga jinjinan mu ga mai girma zababben ciyaman na karamar hukumar Dawakin Tofa, Alhaji Anas Mukutar Bello Dan Maliki, bisa yadda yake kirkiro ayyukan alkhairi ko ina lungu da sako, musamman harkar ruwan sha ɗin nan. Gashi na ya gangara har mazaɓar Gandu da shekara 8 babu ruwa. Mai girma Alhaji Anas Dan Maliki ya kai ruwa mazaɓar Ganduje lungu da sako, ana ta gyara musu bohol bohol da burtsatse. Muna godiya Dan Maliki dingai, in ji al'ummar karamar hukumar Dawakin Tofa. Akwai wani abun kunya da ɗanmu ɗan karamar hukumar Dawakin Tofa yake ta jawo mana abun faɗa a jihar Kano da Najeriya. A ce yanzu tsohon gwamna Ganduje dan cikin ka kake faɗa da shi. Mai girma Jiri Sunusu Bature, me ya maka? Me ya zafi haka? Ai siyasa muke, demokradiyya ake, ba wanda ya isa ya hana mu faɗa abin da yake bakin mu. Duk abin da kai lokacin da kana gwamna shekara 8 na sunkume sunkume da yanke yanke da dintse dintse, ba mu fito mun ce wani abu ba, sai yanzu saboda yana fito yana faɗar gaskiya ka zo ka ce za ka kama shi a matsayin ka nawa? Muna gaya maka jihar Kano ta mu ce, ta Kwankwasiya ce, kuma sai abin da mai girma Injiniya Abba Kabiru suke so a jihar Kano shi zai yi. Kai yanzu a Kano baka da komai. Kano ba taku bace, ta Injiniya Abba Kabiru ce, ta Kwankwasiya ce.
To yayin da matashin dan gwagwarmaya Abdul Mai Sa'a Dawanau din Hajiya ke karkarewa da waɗancan kalamai ne, zamu yada zango kaɗan a santar koyar da sana'o'in dogaro da kai ta Ambasada Musa Ahmad Dan Ganyau.
Wai shi in na kasa gane ɗan garin ba zai bayyana Asabar da Litinin ba, sai dai Asabar. Shamsu, ya kamata maka yi wannan santar ɗan gayyo ɗin ko?
Hajiya, ke ɗinki za ku yi miki?
Ai ma na son ɗinki. Amma ni mun iya kasan mu kwarashi muka yi ai.
Eh, na saƙa.
Na saƙa da su kwarashi da wannan da ulu.
Da ulu.
Yawwa, ka gani, to kan haɗa da ɗinki ai allura.
To a wannan lokaci shugabanni ne na ƙungiyar sana'o'in dogaro da kai ta shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan suka kawo masa ziyara, har ma a yayin ziyarar muka jiyo shugaban tawagar Muhammad Sa'idu Umar na bayyana makasudin kawo ziyarar tasu da cewa.
A matsayinmu da muka taso daga Northwest, wanda muke wakiltar ɓangaren guri daban-daban, da muka zo domin mika kyautar girmamawa ga ambasadan Musa Ahmad Danganyau, koyi ayyuka wanda suke koyar da ayyuka daban-daban ire-ire na koyawa matasa da kuma mata, har da manyan mutane ko kuma mata masu aure, duka domin taimakon kai da kai. Ni Muhammad Sa'idu Umar na fito daga ɓangaren Borno State, daga Maiduguri, wanda na fito daga wancan yankin da dama mutane suna jin waɗannan wajen sana'o'i daban-daban a gidan rediyo da kuma dai wurare da abubuwa dai daban-daban wanda ba za su misaltu ba. Hakan ya sa muka ɗauko kafa muka wakilci kamar wannan ɓangare Yobe State, Gombe State, Bauchi State da kuma Borno gabaki ɗaya, wadda aka saninta da Maiduguri. Sannan a cikin Borno State muna da 27 local government, wanda mun zauna mun yi wannan taro, sai suka turo ni akan na wakilce su saboda tafiya mai tsayi. Idan aka ce kowane local government sai ya zo, to abin zai zamto mana abubuwa da yawa, kuma gashi abin an dan hada shi ne a takaitan lokaci.
To rufe bakin Muhammad Sa'id Umar din ne ke da wuya, sai shi ma ambasada Musa Ahmad Dan Ganyo ɗin da ya tarbe su ya gabatar da jawabinsa kamar haka.
Wannan ƙungiyar, haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasan masu ƙananan sana'o'i, suka ga ya dace su zo su kawo mana award, su karrama mu domin su ba mu lambar girmamawa. To wannan ƙungiya da take ta ƙasa baki ɗaya suka kawo wannan award ɗin na karramawa, babu abin da zamu ce da su sai dai mu musu godiya. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Kuma a kullum muna faɗa, wannan santa tamu, cikin yardar Allah, babu abin da zamu ce masa sai dai mu gode masa. Duk ta inda ba ma tunani, Allah yana kawo mana ɗauki. Da tana jihar Kano, karamar hukumar Gwale, ta fita daga jihar Kano ta koma sassan Najeriya da Afirka baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani, wannan award din na karramawa da suka bamu wayannan matasa maza da mata masu ƙananan sana'o'i na Najeriya baki ɗaya, domin ƙara tabbatarwa da ingancin abubuwan da santar Musa Ahmad Danganyo take. Saboda haka a taƙaice, saboda yanayi na lokaci, muna godiya a gare su. Kamar yadda suka ce kuma suna buƙatar idan da hali a je yankin su a buɗe musu wannan santoci. To za mu kira da gwamnati, tun daga kan gwamnatin ƙasa zuwa gwamnatocin jihohin su, za mu kira a gare su cikin yardar Allah mu ba su shawarwari da cewar su duba wannan kira da wayannan matasa suka yi domin su buɗe musu santoci irin wancan.
To shugaban santar koyar da sana'o'in dogaro da kai ta Ambasada Musa Ahmad Dan Ganyo kenan da ke karamar hukumar Gwale a nan Kano.
Da kuma karamar hukumar Nasara ta Shamsu Abdulhadi ko.
To in ba haka dan gawe shi baya bayyana sai Asabar. To sai waye akan layi, tunda mun gama jin layin Alwajudin, mun ji kaje mana break, hutu.
Sai mu gangaro kan al'amarin siyasar gwamnatin Kano.
To shikenan, me ake cewa?
Akwai alaran Malam Rabi'u, guda cikin tawagar alarammomi 'yan Kwankwasiya da suka gabatar da addu'a hajji a shekarar 2023 da aka gabatar da zaɓe, aka yi ta addu'a da alkunuti.
To me yake so shi kuma?
To a wannan lokaci ya shigo ne farawa da ya ba gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da garan bawul ɗin da ya tare da gaisuwa da roƙon iri. Cewa fa har yanzu su ƙiyomiyo fa ɓangaren alarammomi da suka yi addu'o'in can.
To ai ka san ban da abin shi, ka san irin wannan shi a matsayinka na alaramma ko shi ai ba buƙata ta musamman bace. Ka san wa ai shi hanci bai san ɗanɗanon gishiri ba.
Sai dai harshe.
Ashe suka ɗaukar layi wa Shamsu. To bari mu ji harshen me yake faɗa.
Mai girma gwamnan jihar Kano, na farko ine maka barka da dawowa. Wannan tafiya da ka je kayo ta ƙasar Indiya, ka gano ɗalibai wanda ka kai su wannan guri suke karatu, muna jin daɗi 100%. Mai girma gwamnan jihar Kano, ka dawo lafiya, Allah ya baka abin da kake nema, Allah ƙara maka imani. Waɗannan mutane da ya zanto wanda suke cikin jam'iyyar ANPP suke haddasa maka tsiya iri daban-daban, ka burge ni, ka nuna min kai mutum ne cikakke ɗa namiji irin wanda ake nema, cikakken gwamna mai gaskiya. Ubangiji Allah ƙara maka lafiya da imani. Ka burge ni da ka fitar da su, shi yasa muke yin saukar Qur'ani Alhamis da Juma'a, muke sadakar da ita a kanka, domin mu iya soyayyar da zamu iya maka kenan. Tun lokacin kamfen muke wannan al'amarin abu, kuma ba za mu fasa ba. Saboda haka abin da za mu ce da kai mai girma gwamna, wannan mutane sauran ragowa ma da suke ciki, Ubangiji Allah ka mana gwadaban da za mu fitar da su akan wannan tsari nasu da ya zanto. Mai girma gwamnan jihar Kano, Ubangiji Allah ƙara maka lafiya, Allah baka abin da kake nema. Duk wani dan ƙungiyar nan tamu muna maka addu'a, Ubangiji mu Allahu akan duk tsarin da ka shiga, ƙungiyar mu a tsaye take akan ta dafa maka da addu'a 100%. Wannan al'amarin abu dan ba ma muka sanya.
To, alarma Malam Rabi'u kenan, guda cikin alarammomi 'yan Kwankwasiyar da suka gabatar da addu'o'i da kuma sallolin alkunuti a lokacin zaɓen shekarar 2023.
Kuma suke tini a waiwayi wai ko a tausaya wa waɗanda suka yi alƙunutu. To Allah sa gwamnan ya ji.
Amin ya Allah.
Fatan mu kullun kenan dama.
Eh, ko da yake kuma hajiya kin san yayin da yake waɗancan kalamai, wasu suna ganin cewa tamkar iska ce kawai take wahalar da mai kayan kara.
To a ce wasu?
Idan aka yi la'akari da kalaman matashi Mujibaji dan jam'iyyar APC. Wanda yake shigowa da ƙalubale kan cewa ai gwamnatin jihar Kano ma ba za ta ga daidai ba, musamman yadda ta gabatar da abubuwa na rashin daidai tun daga kamun
To ai ga karin magana sai ka ce yana cewa hannun wani baya taya wani wai tagumi.
Ba ya yi.
Kamar kai yanzu ka so kai tagumi, na zo in taya kai, ya zan yi zuƙa hannun? To ai kaga irin wannan kenan.
Ba zai yi ba.
Ga karin magana ba shi simple.
To ga matashi Mujibajin, hajiya.
Wato kaga wannan gwamnatin da take wannan tsilla-tsillan tai tafka da safe da warware da yamma, ya haka wannan tsarin? Wallahi ina gaya muku, kun baya za ku juya ku gani ya za a yi ku zauna lafiya. Kun rushe wa mutane wajen abincinsu da dukiyarsu, kuma kai wa dasa gagi mai rice an sauke ka daga chief of staff, ka dawo sakataren shura. Wannan shura kuma da kake gani, manya-manyan malamai ne da kangaran a cikinsu. Wannan taba kayansu Sagagi, wallahi za ka gane shayi ruwa ne.
Amma mu ji wannan ba za a yi wa shi kansa gwamnan san barka da wannan abin da yi ba.
Ai ba a fara ba ma. Me ake yi? Ya za a yi ku taba kayan marayu da sharifai da bayan Allah ku zauna lafiya? Ina kira da mai girma gwamna, sauran ma duk ka tarkata suka zubar da su, domin kai ma kana da naka laifin. Mai girma gwamna, ya za a yi a naɗa maka kwamishinoni, a naɗa maka MD MD, mutanen nan duk sun raina ka, baka ba su umarni.
Naɗa mai aka yi ba?
A naɗa masa aka yi. Wanda ya naɗa ina can yana zaune ina ɗaga kafa yana izza a jihar Kano, ya ƙi barin Kano ta zauna lafiya. Mu kuma wallahi Kano tamu ce, idan ka ƙi barin ta ta zauna lafiya, ka gama dugu, in na zo kanka za ka ji ba daɗi. 2027 billahi lazi gaba ɗaya siyasa ka ta gama.
To da waɗannan kalamai na matashi Mujibajin da yake ya karkare da batu na wancan garan bawul Kada a
Kuma ɗan adawa ne da yake hamayya, kada a manta. Duk da mun ce hannun wani waya hannun wani tagumi, amma ɗan adawa ne.
Eh, to yana waɗancan kalamai da yake kin san hajiya yayi sukuwa akan al'amari na garan bawul ɗin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi. Akwai sarkin yaƙin jam'iyyar NNPP Baba Alhaji Sani.
To ya bayyana?
Santoriya ta Arewa.
To me aka yi masa shi?
Eh, to ai ya ce kaza ba ta taka ɗanta wai dan ba ta ƙaunarsa.
Eh, to amma kuma ai shi kuma banda abinka, ita kuma ai kaza mai 'ya'ya ita ke tsoron me ake cewa.
Shaho.
Shaho. Lallai Shamsu Abdulhadi Hotoro. Ta ka ɗauki layi fa.
Kar ya wuf.
Kai ya wuf da ita. To shi kai, bari mu ji Baba Garka Dan Batta.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa babban gwamnan Kano, Abba Kabiru Yusuf, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, mai dattawa Abba, mai matasa Abba, mai ‘yan dangwala Abba. Local government 44, mazaɓu 484, ba mi zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Duk inda ka zaga a cikin Kano aikin Abba ne. Local government 44 aikin Abba ne. Akwai kilomita 5-5 wanda Ganduje aka fara shekara 8 bai yi ba, amma yanzu Abba ya gama da wannan. Ko ina ka je local government kaman kana cikin birnin Kano ko kana Abuja. Kuma yayi wani gyare-gyare. To amma ni kowa nawa ne, duk wanda aka cire nawa ne, wanda aka be nawa ne, wanda aka cire ina jajanta musu, wanda aka be wani sabbi ina taya su murna, domin haka Allah hirya ko menene yana da ƙarfi. Kuma bayan haka mai girma gwamna da bakin mai daraja ya ce waɗanda aka sabkar to su je su same shi a gidan gwamnati su tattauna, zai san inda zai saka su, ba zai wanfantar da su ba. Dukkan su wanda aka cire Shamsu.
Na'am baba.
Wallahi nawa ne, wanda aka bai ma nawa ne, kowa nawa ne. Saboda haka ku je mai girma gwamna, kaza ba ta taka ɗanta dan ta kai, don Allah kowanne a yi ma gurbi gurin zama.
To da waɗannan kalamai na Dattijo Baba Alhaji Sani Garka Dan Batta ne kuma Hajiya, kafin mu ɗora akan wannan batu na sato kasa katsi akan al'amari na garan bawul ɗin da wasu ke zuwa da fashin baki, za mu ɗauki kalaman martani daga bakin matashi Sani Ibo Dala dangane da wata ziyara da kwamandojin Hizba suka kai wa jagoran zauren tuntuɓa da sasanci Alhaji Garba Kore Dawakin Eh, sun kai masa ziyara a Hajiya.
Au haba, kai masa suka yi? To ai ka san irin wannan ziyara da an ce cire ka akai.
An ɗaga musu jan kati.
Yauwa Idan ka ga baki da jini, me ake cewa?
Duka ya sha.
A'a, na mai gardama ne. To Allah ya kiyaye. Amma ko idan ka bi ka zauna lafiya, kowa zauna lafiya, ai shi ya so.
Shi ya so, Hajiya.
Ka ga bakin ka da jini, to wallahi ka fiye gardama Shamsu. Allah saka ga bakin ka da jini kai ma.
Amin ya Allah.
Na ji waɗansu mutane sun zo suna magana suna cewa wai su tsofaffin korarin hukumar Hizba ne na local government 44 suna ta ziyarce-ziyarce ta ƙarya. To muna so mu shaida wa al'umma, kuma su ma wa'annan mutanen mu shaida musu, mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, babu wani mutumi da ikora a hukumar Hizba, halin su ne ikore su wa'annan mutane, amma sun je suna gaya wa wani cewa wai mai girma gwamna ya kore su saboda sun yi jam'iyyar APC. To ku daina fitowa kuna gaya wa al'umma wannan. Al'umma sun kwana da takaici da jimami da jin irin wannan wasan kwaikwayon da yake fita daga bakin ku. Wallahi ba wani mutumi da gwamna da ya zama gwamna isa aka kore shi akan tsarin da yake kai, domin gwamna shi kullun so yake jihar Kano ta ci gaba, al'ummar jihar Kano ne a gabansa, kuma kullum mai girma gwamna da ido ɗaya yake kwana akan talakawan jihar Kano. Zan yi amfani da wannan dama, mai girma zababben gwamnan jihar Kano, wannan sauye-sauye na kwamishinoni da kai, wasu kuma ka canja musu gurin aiki, to muna amfani da wannan dama mu ƙara shelanta ma cewa mai girma gwamna, sai yanzu muka ƙara tabbatarwa cewa haziki ne kai, ƙwararre ne, ka san aiki.
To matashin ɗan gwagwarmaya Sani Ibo Dalan yana karkarewa da waɗancan kalamai ne. Hajja, za mu dawo kan layin waɗanda suke zuwa da mahangarsu dangane da garan bawul ɗin da gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yayi a majalisar zartarwa ta kwamishinoni.
To ai wai wannan maganar shi har yau maganar da ita wannan garan bawul ɗin da aka yi. To ai ka san akwai wannan karin magana da ake cewa jiki magayi, wai shan tabar dan koyo. Ka san ba wanda ya fi dan koyon shan taba wahala. Ya dinga uhu fa to ita taba ai an riga an yi gargaɗi.
Jiki magayi.
Aka ce gyara, wanda bai daidai ba ka gyara, in baka gyara ba kai ka jiyo. Ai ina ga tun da aka hau gwamnatin nan, shi kansa gwamna Abba Kabiru su yake cewa a gyara, duk wanda bai yi kaza ba za a yi kaza, aka dinga to wanda yake shan tabar koyo wallahi ya haɗu da wahala. In ka dinga tari ƙirjin ka sai ya buga, sai an tsince ka a Larabar mata.
To ga Aminu Gurgu mai fulo, zakin hamayya na jam'iyyar PDP a nan jihar Kano, musamman ma da yake shigowa da kalaman jaje ga sakataren gwamnatin jihar Kano da aka sutale daga waccan kujera.
Ok, to bisa ni an fi jajanta masa ko da to bari dai mu bar shi dai, ka san kan mu shiga harkar siyasa.
Tunda ya ce sun shimfiɗa tabarma.
Ok, suna musu lalai maraba Ok, amma PDP.
a jam'iyyar PDP. A PDP.
Kai, wannan siyasar Kano wai.
Sai ɗan Kano.
Na yi takaici abin da ya faru da sakataren gwamnati da shi kansa Abbas Sani Abbas da Baba Halilu Dante na tozarci da suka samu a wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba, musamman shi sakataren gwamnati wanda aka yi amfani da lafiyarsa da dukiyarsa, hatta jirgin sama an zai hau, shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin sakataren gwamnati ne, in hotel ne sakataren gwamnati ne, takararsa ta gangan da ganganci da neman kuɗi ido.
Rufe. Ina tabbatar ma sakataren gwamnati ne. Muna zargin ya karɓa wajen Tinubu, ya karɓa, yana kuma karɓa wajen sakataren gwamnati. Amma yau an waye gari an ci moriyar ganga an yadda koranta. Hatta result ɗin da aka karɓo sun yi alfahari, sun bugi ƙirji kan cewar Baffa Bichi ya riƙe musu amana. Saboda haka sun yi zargin tsohon sakataren gwamnati ya ci musu amana, amma yau wannan amanar da ya riƙe yau an tozarta yi, an ci mutuncinsa. A nan nake kira da sakataren gwamnati Baffa Bichi da ka dawo jam'iyyar PDP, domin PDP adala ce. Kuma na yi imani Baffa Bichi na Malam Ibrahim Shekarau ne. Hatta Abbas Sani Abbas ya san sun yi mulki da Malam Ibrahim Shekarau, ya san adalcinsa. Baba Halilu Danti, ka rufa wannan gwamnatin asiri kuma ka san adalcin Malam Ibrahim Shekarau, da ku dawo jam'iyyar PDP, domin PDP ita ce adala.
To yayin da zakin hamayya Alhaji Aminu Gurgu mai fulo ɗin Hajjiya ke karkarewa da irin waɗancan kalamai da a cewar matashin ɗan gwagwarmaya Salisu ɗan Bacirawa, ai shure-shure baya hana mutuwa. Batu na sutale shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Kano da aka yi, Shehu Wada Sagagi, da haka yake shigowa da tsokaci da kuma tambihi akan wancan al'amari da ya faru akan kujerarsa.
Ta da ma shi dan hamayya ne dama shi. Na ji dama tuntuni yake cewa yana cewa wai shure shure, amma da dai mu ji da bakin sa dai.
Sagagi Rice, ai shure-shure baya hana mutuwa. Ka tafi ka tafi, ina tabbatar maka waɗannan shehunan malamai a ciki akwai wali, a ciki akwai ƙaramin wali, a ciki akwai shehi. In kai musu kitimurmurar da kai Kwankwasiya, ina tabbatar ma sai dan buzunka.
To amma can din an bashi mukami ma ba ku hakura ba?
Alhaji, ina maganin mukami? Kana gani ba wannan kwamitin ba kwamitin shura ba, su nisa kwamitin kitimurmura. Shin wayannan manyan malaman a baya baka ji abin da Madugu ya ce ba? Ya ce da abin da kawo mun bari ka gaya mana, za mu hau mun bari siyasa mu gaya maka. Wayannan malamai malamai ne da suke hau mun bari su faɗi kalan lahu kalan rasulu, a ɗauko sa ga gida a danna shi a ciki. Kai Madugu, Abba, ku faɗi gaskiya, me kuke nufi ne?
To amma kai me garin gama ka da shiga cikin lamarin harkar Kwankwasiya ne?
Alis, jihar Kano jiha ce ta malamai, jihar Kano jiha ce ta waliyai. A ɗauko malaman jihar Kano gaba ɗaya a kunso su, a zo ajiye su, a ɗauko wani saga gida ɗin a danno shi a ciki, ka ce za abin da ya kamata. A'a, mutanen da suka al'ummar jihar Kano alƙawari cewa idan gwamnati Allah ya ba su za su taimaki mutanen jihar Kano. Yau ina Abba da yake tafiya makarantu? Mutanen sun ce in Allah ya ba su gwamnati za su yi wa mutanen jihar Kano adalci. Abba yana zuwa asibitoci, yanzu ina magana asibitoci, ina magana ɗaukar marasa lafiya? Abban nan yana tafiya gidan gajiyayyu. Yau maganar da ake, gwamnatin ta dawo, Abban ya ci gaba da zuwa gidan gajiyayyu, yana zuwa gidan mahaukata har suna salbi. Ina magana zuwa gidan mahaukata? Ina tabbatar muku wayannan mutanen ba da gaske suke ba.
To matashin ɗan gwagwarmaya Salisu ɗan Bacirawa Kawaji kenan, Hajjiya, da waɗannan kalamai.
Ok, shi za mu karkare kenan.
Hajiya, ai da shi ma
To ai ka san wannan tambihi da muka ɗebo shi, wannan maudu'in na harkar batun garan bawul ɗin shi ne aka ɗauko shi maudu'insa da muke ta fama da shi. Kun duk da cewa a ƙarshen mako aka taho, sai dai na tabbata za a ɗora da shi ne a wancan wannan. Kuma ka san akwai karin magana da Hausawa suke cewa idan aka gaji, idan mutum ya gaji ko an gyara na ya gani, wallahi huta yake a gurin.
Kwarai da gaske.
To shine siyasar Kano.
Ba ruwansa da
Ba ruwansa da zafi. Idan ka gaji ka gaji, ai kana a ranar ma zama kake ka huta. To ita ce siyasar Kano. Inda aka same ta ana ake huta, sai kuma a dora inda aka tsaya.
Kwarai da gaske.
Shamsu, ina abokanan aiki?
To Idris Muhammad Abdu, sai kuma Zainab Rabi Salisu da kuma Alkasim Bala Makurari, har ma da Khadija Muhammad Inuwa.
To sai kai.
Shamsuddin Abdulhadi Hotoro.
Abban Aryan ka faɗa, ka faɗa, ya kamata in faɗa.
Ai na sa kwaɗo.
Ya kamata ka sa kwaɗo dan soyayya ko. To ni Salamatu Sabo bakin zo nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Allah haɗa mu da ku a mako na gaba insha Allah. Daga nan Express Radio, gaskiya dokin ƙarfi.